Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Kana gani abokina, wannan abun ba shi ake kira Inyas ba? To waɗanda suka yi wannan abubuwan suka ce a riƙa sawa, kaga wannan sarƙan da ka sa a wuyanka, kana ji? Wannan sarƙan da ka sa a wuyanka, abin da suke nufi shine wai Inyas ɗin nan da kake gani, idan mutum yana jin yunwa wai shi yake ciyar da shi. To kuma wa yake ciyar da mutum? Allah yake ciyar da mutum? To ka gani, shi yasa kai ma kana jin yunwa, amma wannan Inyas ɗin bai iya ciyar da kai ba, ko ba haka bane? Amma da aka yi ma da'awar tauhidi kuma aka baka abinci, ka gani? Wannan baya amfanarwa, baya cutarwa, baya iya sa maka ka samu abinci, kuma baya iya sa ka ka samu abin sha, ka ji ko? Baya iya sa ka samu kuɗi, ka ji ko? Allah kaɗai shi yake ciyarwa, ka ji ko? Kuma kuna ji ko? Ku zo kusa mana. Allah kaɗai yake ciyarwa. Kun gani wannan abun da ake yayin sawa yanzu, za ga ana sayarwa a cikin kasuwa ko kuma ana bayarwa kyauta an ana filin maulidi ko? Suna cewa wai yana ciyar da mutum. Idan mutum yana jin yunwa wai shi yake ciyar da shi. To kuma kaga wannan abokin nawa gashi, Allah saka mai da alkhairi, ya zo yana son a bashi abinci. To inda wannan ke ciyarwa, kaga ba zai zo wurin mutane ce a bashi ba ko? Kowa yake ciyar da ku? Eh, abokina yake ciyar da kai? A babanka yake ciyar da kai? Amma wa yake bashi?
Allah.
Allah yake bashi? To ka gani, dukan mu roƙa daga Allah. Kun ji ko? Kun ji ko? Allah ya muku albarka. Kai me kake sayarwa? Gyaɗa. Wa yake baka ciniki? Allah yake baka ciniki ko? To Allah ya ci gaba da baka ciniki. Allah ya baka shago mai kyau. Abokina, je ka ci gaba da cin abincinka. Kaji? Kaji ko? Allah ya wadata mu. Abokina, tun da duk mun yarda cewa Allah yake bayarwa, ko ba haka ba? To in dai mun yarda cewa Allah Maɗaukaki shi yake bayarwa, shi yake azurtawa, shi yake rayawa, shi yake kashewa, shi yake saukar da ruwan sama. Idan ruwan sama ya daki ƙasa, sai a yi shuka, sai Allah ya sa shukan ta fito, sai ta yi albarka, sai a kawo kasuwa a saya, ko ba haka ba? Kuma a je a dafa a ci. Idan mun yarda duk wannan Allah yake yi, to abin da ya kamata yake wajibi a kanmu shine me? Shine mu bauta wa Allah shi kaɗai, ba tare da mun yi masa tarayya ba. Ina fata an fahimta. In dai mun san cewa Allah ne kaɗai yake bayarwa, to shi kaɗai za mu nufa cewa ya bamu. Shi kaɗai za mu roƙa mu ce ya bamu. Baya halasta mutum ya ɗora wannan abun a wuyansa da nufin cewa wannan abun zai ba shi wani abu ko kuma zai kare shi daga shiga cikin wani matsala. Ina fata an fahimta. Kun ga dai gashi nan mutum ya rataya a wuyansa, amma kuma bai yaye mai yunwarsa ba, bai ba shi abincin ba. Ina fata an fahimta. An fahimta ko? To wannan shine ake kira tauhidi, kaɗaita Allah da bauta, da kuma barin shirka, wanda shine yi wa Allah tarayya a cikin bauta. Ina fata an fahimta. Allah Maɗaukaki shi kaɗai yake bayarwa, shi kaɗai za a roƙa, shi kaɗai za a nemi taimakonsa, shi kaɗai za a mai da lamari zuwa gare shi. Kada mutum ya rataye wani laya ko wani hoto da nufin cewa zai taimake shi. An fahimta ko? Allah ya maka albarka. Barakallahu fik. Allah ya taimaka. Yawwa. A yan uwa musulmi, kun ga irin yadda waɗannan mutane sufaye masu dakon kafirci suke ratsawa lungu da saƙo. A sufayen nan sun bazama cikin gari suna yaɗa kafirci da zindiƙanci da nuna cewa wannan talikin da yake cikin kabari wai yana amfanarwa. To sai kuma gashi mun sami yaro a kasuwa bai samu abinci ba, kuma gashi bai bashi abincin ba. So kaga waɗannan mutane ne na jabu, ababen bauta ne na jabu, kuma sun tabbata ba sa amfanarwa, ba sa yaye wata cutarwa. To yanzu mun samu damar a karɓe wannan abu da kuma yin bayani na haƙiƙanin bauta ga Allah Maɗaukaki da kuma tsoratarwa daga shirka ga waɗannan 'yan uwa da muka haɗu da su. Saboda haka abin da ya wajaba ga duk wani musulmi, duk inda ya ga ɓaraka irin wannan ta shirka, Ya nuna cewa ba haka abin yake ba, kuma lallai haƙiƙa abin da Allah ya ɗora wa bayinsa shine su bauta masa shi kaɗai ba tare da yi masa tarayya ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.